Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Siyud Ahmad KK, ina ɗaukacin dukkanin ɗaliban wannan makaranta ta KK Online Institute fatan alkhairi. A cikin bidiyon da muke koya, ko in ce darasin da muke koya, wannan bidiyo da zamu yi shine ɓangaren kwamfuta, kuma kwamfutan ma shine ɓangaren CMD. CMD shine command prompt. Sannan shi wannan bidiyo guda ɗaya zamu yi, zan fara yin bayani yadda zaka iya buɗe shi da kuma wani command da zaka iya ba CMD. Bayan nan zan nuna muku application ɗin da ya ƙunshi dukkan wani command da kake buƙata ka rinƙa ma wannan CMD ɗin idan kana so ka amfani da shi. Yayin da farkon kana so ka nemo CMD shine ka nemo inda kake searching ɗin wani abu a kwamfuta. Misali kamar nan wajejen, za ga wajen searching ne nan. To sai ka zo wajen searching ɗin, ko kuma ka zo wajen inda Windows ɗin kwamfutar ka yake, sai ka zo wajen. Misali bayan ka zo wajen searching, sai ka rubuta CMD. CMD. Bayan ka rubuta kawai sai ka danna enter. Kana danna enter shine zai nuno ma nan. Kamar yadda kuke gani, za ga wani abu ya buɗe baƙi. To wannan shine CMD. A nan ne ka iya bashi command, ka iya rubuta masa wani abu. Dukkan wani abu da kake buƙata za ka rubuta masa, zai ma scan ɗin kwamfutar ka, ko kuma zai kashe ma kwamfutar ka, ko kuma za ka iya gano IP address na wani website. Kamar yadda na yi muku bayani, zan ba ku application ɗin da dukkanin wani command yake da shi a ciki. To yanzu misali da zarar kana so ka ba da command a cikin CMD, misali zan ƙaro duka. Kamar yadda kuke gani, gaba ɗaya na rufe screen ɗin wayata da CMD. To a nan za ka iya rubuta dukkan wani command da ka gani a cikin application ɗin. Misali idan kana so ka scan ɗin kwamfutar ka, abin da za ka yi shine, abin da ya sa na yi muku bidiyon haka saboda ku fuskanta dukkan wani keyboard da zan danna a nan zan rinƙa nuna muku, shi yasa ban nuno muku bidiyon iya cikin screen ɗin ba. To a nan idan kana so ka yi scan ɗin kwamfutar ka, abin da za ka yi shine za ka zo CMD. Bayan ka zo sai ka sa S, bayan ka sa S sai ka sa F, bayan ka sa F sai ka sa C, bayan nan sai ka yi slash. Bayan ka yi slash sai ka danna, sai ka rubuta scan now, scan now, scan now, sai ka sa scan ɗin, sai ka sa now kuma a haɗe. Bayan ka rubuta wannan command ɗin kamar da kuke gani, sfc/scan now, sai ka danna enter. Kana danna enter, kamar da kuke gani, za ga ya nuno ma nan. Bayan ya nuno ma nan, za ga ya nuno ma "You must be an administrator run a console session in order to use the SFC utility." To yanzu misali wannan abin da ya ce shi ne ka iya dole idan kana so ya baka wannan abin ya ma scanning, sai ka run ɗin shi as administrator. To abin da zaka misali ka iya fita daga CMD ɗin. Bayan ka fita daga CMD ɗin, sai ka je kai searching ɗin again CMD ɗin. Tunda ya ce sai ka nemo shi, ko in ce ka buɗe shi akan as administrator. To bayan ya nuno ma nan, misali nan, sai ka danna right click. Right click shine kamar da muka bidiyon baya, shine nan. Sai ka danna right click. Bayan ka danna right click, za ga wani rubutu ya fito ma nan. To anan sai ka taɓa run as administrator a nan, sai ka buɗe shi haka. Bayan ka buɗe shi zai nuno nan, sai ka danna yes. Bayan ka danna yes, zai buɗe ma kamar yadda ya buɗe mana a farko. To sai ka ƙaro shi, sai ka buɗe shi baki ɗaya. To sai ka rubuta abin da kake so ka rubuta, kamar misali na scan ɗin nan ko kuma na abin da gani a cikin application ɗin. Bayan ka rubuta sai ka danna enter. Duk abin da ka rubuta sai ka danna enter. Kamar yadda kuke gani, za ga ya nuno ma nan, za ga yana min scanning kamar yadda kuke gani. Kawai abin da na rubuta shine sfc/scan now, shine ga nan kamar yadda kuke gani, za ku ga yana rubuta min. To anan zan iya bari ya ta min scanning. Anan scanning ɗin yake yi, za ga yana rubutawa. To scan ɗin yake yi a nan baki ɗaya. Idan misali za ku ga a nan ya nuno min 3%, first of system scan verification 3% complete. To a nan zai ta yin scanning. Ni yanzu saboda gwada muku nake, shi yasa zan cancel. Sannan a ƙarshe zan nuna muku application ɗin da za ku iya sa shi, dukkanin wani abu da kake so ka yi amfani da shi na CMD za ka iya ganin sa. Wani application mai suna CMD Command, za mu turo muku link ɗinsa a cikin group, kowa sai download ɗin shi. Bayan nan kuma ta nan ne za ga dukkanin wani command da ka iya ba CMD ɗinka ka yi amfani da shi a cikin wannan kwamfutar da na nuna muku a cikin wancan bidiyon. Misali bayan ka download ɗin shi, sai ka buɗe shi haka. Bayan ka buɗe shi, za ga yanda application ɗin yake. To nan kowanne za ga yanda command ɗin yake, za ka gansu da yawa a nan. Dukkanin wani abu da kake so a nan command ɗinsa za ka yi amfani da shi ka rubuta shi a cikin CMD. Na nuna muku yadda ake buɗe CMD ɗin. Misali idan za ka gani "How to create a new folder using CMD".
Idan kana so ka creating ɗin folder ba tare da ka danna right click ka nemo new folder ba, sannan kuma ka rubuta masa suna. Idan kana so ka amfani da CMD, kawai za ka taɓa ka buɗe nan ka ga ya ake rubuta wannan command ɗin wanda zai creating ɗin folder ɗinka. Kamar yadda kuke gani, za ga anan za ga sun yi ma bayani yadda aka rubuta. To da zarar ka rubuta shi ne, wannan CMD ɗin zai ƙirƙira ma dukkan wata folder da kake so ka ƙirƙira. Dukkan wani abu da kake so a nan, shi yasa na kawo muku wannan application na anan za ka gane dukkan wani command na CMD. Saboda haka wannan ce hanyar da za ka amfani da CMD. Sannan kuma shi wannan CMD ɗin bidiyo ɗaya kawai za mu yi, saboda mun nuna muku yadda aka amfani da shi, sannan kuma mun nuna muku dukkanin command ɗin da aka bashi ya ma amfani da wannan CMD ɗin. Saboda haka ku biyo mu a sauran bidiyoyinmu na kwamfuta. Wannan bidiyon shine guda ɗaya za mu yi a cikin wannan CMD ɗin kenan.